Karatun littafin Magana Jari Ce, rubutawa kuma wallafawar Malam Abubakar Imam. A yau za mu karanta labarin Ba Ruwan Arziki da Mugun Gashi, wanda Allah ya ba haƙuri ya fi a zage shi. Da an yi wani mutum mai arziki wanda ba a taɓa samun irinsa ba, sunansa Isa Lamiri. Saboda yawan arzikinsa har duk sa'ad da aka faɗi sunansa, sai ka ji wani ya amsa da kirari ya ce, "Na Asabe ƙarfe gari." Babban abin da ya rage masa jin daɗin duniya shine ba shi da ɗa, ba shi da jika. Saboda haka yake cewa shi ba shi da burin tsibe kuɗinsa da Allah ya ba shi. Kullum ba abin da ya tsare sai ya kece raini, ya ci goro, ya busa taba sigari. Mutum ne baduniye, mai son nishaɗi, kyauta kuma sai ka ce ruwan sama. ‘Yan danginsa kullum sukan nemi su hana masa alherin da yake yi, suna cewa, "Isa, kuɗi fa ba sa son ƙazamar buƙata." Shi kuwa yakan ce musu, su kuwa ba su son a samu a kulle. Da ya ga ‘yan uwansa sun dame shi haka, sai ran nan ya mila ya sha iska, ya tuna kuɗin nan dai da Allah ya bashi ba don tanadinsa ba. Ya sa aka tara masa dukan musakai da makafi da matsiyatan ƙasar, ya rarraba musu kuɗinsa sadaka, don Allah bai rage wa kansa komai ba sai sisi. Kowannensu ya yi masa addu'a, suka ce yadda ya ji ƙansu haka Allah ya ji ƙansa. Ya saka masa da fiye da abin da ya ba su. Suka watse duk gari aka ɗauki labarinsa. ‘Yan uwa suka yi kamar su kashe kansu don haushi. Da su burinsu, tunda ba shi da ɗa ba shi da jika, in ya mutu su kwashe kuɗin. To duk wannan abu kuwa ya auku 1 ga watan Rabiul Awwal ne, wato watan Maulidi. 10 ga watan nan bai ci gaba sai da Isa ya komo, abin da zai ci ma sai maƙwabta sun bashi. ‘Yan uwansa suka yi ta yi masa dariya suna cewa, "Ai mun gaya maka, kuɗi ba su son ƙazamar buƙata. Ga shi nan yau kwana 10 kaɗai da rabuwa da dukiya har ka soma bara. Allah ya ƙara." Shi kuwa Isa duk wannan aiki na zamani bai motsa ransa ba. Duk sa'ad da ya samu kwabo sai ya ba da sisin kwabo, sisin kwabo kuwa ya sayi abinci ya kira wani ƙasashe su ci. In ma bai sami kowa ba har ma yakan kira karnuka ko kaji ya ba su. Ran 12 ga wannan wata na Maulidi, wato daren Maulidi, yana barci sai ya yi mafarki ya ji an ce masa, "Gobe zuwa azahar wani zai zo wurinka a cikin shigar buzaye, ya tsaya, ya tsaya. Da ka ga ya tsaya sai ka ɗauki kulki ka yi ta bugunsa, za ka ga ya yi koma tsabar kuɗi. Ka yi ta kwasa, Allah ne ya fara saka maka bisa ga alherinka. Kuma kafin baɗiwar haka matarka za ta yi ciki, za ta haifi namiji, ka sa masa suna Sa'idu." Daga nan sai ya yi firgigi ya tashi zaune ya yi ta juyayin abin da ya ji. Ya ce, "Wannan abu mafarki ne ko kuwa menene? Ba abin da ya fi sai gobe da azahar in lura. In na ga wani buzu ya zo ya tsaya wurina sai in yi ta kwaɗa masa kulki. In ya koma kuɗi to sa'an nan ba mafarki ba ne, gaskiya ce. In ko ya ƙi, ko ina zai kai ni sai ya kai ni, a yi abin da za a yi." Ya duba waje sai ya ga ashe gari ya waye. Ya tashi ya yi sallah, ya samu wata ƙotar fartanya ya ajiye. Bai faɗa wa kowa labarin mafarkinsa ba. Can kusan azahar sai wani wanzami wanda ake masa laƙabi da suna Sha'aibu ɗan wanzam mai kayan kaifi ya zo zaurensa ya yi masa aski, don tun yana da arziki shi ne wanzaminsa. Ɗan wanzam ya zauna ya fara, yana cikin yi ya duba dama ya ga Isa ya ga ƙota, ya ce, "Wannan fa gyara za ka yi?" Isa Lamiri ya ce, "I, ai ka san in lela ta ƙiya sai a koma basha." Can an kusa gama masa aiki sai ga wani buzu ya shigo zaure. Bai ce kanzil ba sai ya tsaya a bisa kan Isa. Da ganinsa sai Isa ya tuna da mafarkin jiya, ya ce, "Wanzami, dakata." Wanzami ya tsaya. Isa ya tashi ya ɗauki ƙotan nan ya yi ta bugun buzu har ya faɗi ƙasa. Buzun dai bai ce i ba balle a'a.
Ya bi shi ƙasa ya yi ta bugu da ƙota. Ɗan wanzam zai riƙe shi ya ce, a'a, ba ruwanka, baka san abin da ke tsakaninmu ba. Da faɗuwarsa sai suka ga ya rikiɗa ya koma tsabar ƙarfe tsibe, wato kuɗi. Shaibu ɗan wanzam ya riƙe baki don mamaki, ya ce a ransa, ashe idan aka yi ta bugun buzu kuɗi suke zama. Isa Lamiri ya ɗebar masa 'yan sule 10 ya sallame shi, ya yi ta kwasar sauran ya kai gida. Da ya kulle suri guda sai ya zauna ya yi godiya ga Allah bisa ga wannan baiwa da ya yi masa. Fitar Shu'aibu mai kayan kaifi wanzami ke da wuya, sai ya nufi kasuwa ya sai wata kokara ya kulle ya sulle, ya nufi rumfar buzaye da ke zama in sun izo kasuwa. Ya shiga tsakiyarsu ya cire kokaran nan ya yi ta bugunsu, da suka yi waje da gudu, shi kuwa ya danne ɗaya ya yi ta bugu. Da suka ji ɗan uwansu na ƙara duk sai suka juyo suka tasar wa Shu'aibu gaba ɗaya. Suka kama shi suka ɗunguma zuwa wurin sarkin kasuwa. Sarkin kasuwa ya miƙa da su har wurin sarki. Suka ce, ga wani mahaukaci ya yi wa ɗan uwanmu rotse. Sarki ya dubi wanda aka yi wa rauni ya ce, garin me wannan abu ya faru haka? Buzaye suka ce, Galla muna zaune a rumfa muna shan hura. Daga nan Galla sai ya shigo ya same mu ya yi ta duka. Ko da muka ga zai kashe mana ɗan uwa, sai muka ce, kai namiji, Galla maza bisa kanka. Muka kammai muka zo da shi nan. Mutane kuwa suka shaida haka nan ne. Sarki ya dubi buza ya ce, motsuwa ya yi, sai ku yi haƙuri, zan sa a sa shi a turu. Da ɗan wanzam ya ji batun turu sai ya dubi sarki ya ce, a'a, yaya za a sa ni turu lafiya ta lau? Sarki ya yi murmushi ya ce, to in lafiyar ka lau me yasa ka yi wannan aiki? Ɗan wanzam ya ce, akwai kuwa, ina da dalili ranka ya daɗe. Yau da azahar nan ina yi wa Isa Lamiri aski, sai ga wani buzu ya shigo zaurensa. Da ganin Isa ya tashi ya yi ta bugunsa, sai nan da nan ya koma ya zama kuɗi tsaba. Cikin kuɗin nan ma har ya bani sule 10 ga su. Da fadawa suka ji haka sai suka fashe da dariya suka ce, lallai ɗan wanzam yau ya motsu, amma a kira Isa Lamiri a ji. Nan da nan aka kira Isa ya zo, sarki ya tambaye shi, Isa ya ce, shin haka ne? Isa ya ce, ƙarya yake yi, ina wannan zai yiwu, tun da na kira shi ma ya yi mini aski na ga lallai dai yau kansa ba ɗaya ba ne. Ya cire rawani ya ce, kun ga ma bai gama mini askin ba, ya zabura da gudu ya bar ni. Shaibu ɗan wanzam ya dubi Isa Lamiri ya ce, haba Isa, faɗi gaskiya dai. Wato don ka yi ta bugunsa ka riƙa samu kai kaɗai, ba ka son kowa ya gane asirinka. In ƙarya nake yi ku bari in ƙara bugun wannan ku gani mana. In bai zama ba, dama sauran kaɗan ya koma kuɗi. Ƙetar mu ta 'yan kasuwa ta sa suka ɓata mini nama. Da sarki ya ji haka sai ya ce, lallai dai motsuwa ta tabbata ga wanzam. Sai ya kai shi kurkuku. Za a fita da shi sai Isa Lamiri ya durƙusa gaban sarki ya ce, cikin albarkacin ka ranka ya daɗe, in ka yarda ina son ka ba ni shi in tafi da shi gidana, in sa a yi masa rubuce-rubuce. Kafin kwana 3 ya insha Allahu ya yi sauƙi. To in ku ya faskare mu sa'an nan zan mayar da shi gare ka ka taimake mu. Sarki ya ce, to shi kenan, ku tafi, Allah ya sauwaƙe. Isa Lamiri ya kama hannun wanzan suka tafi. Sai ya dubi buza ya ce, kai ga kuɗi a fili, wauta ta sa ku bar su su wuce. Duk aka fashe da dariya aka waɗi. Isa Lamiri ya kai shi gida ya yi ta rarrashinsa yana cewa, wallahi kada ka biye wa mafarki ya sa a ɗaure ka baka ci baka sha ba. Ko da zo zaure na ne da alamar barci, kai in ma mafarki ka taɓa gani an bugi mutum ya zama kuɗi. Lura fa cikin hankalinka. Ya yi ta kawo masa misalai dai har ya yarda abin nan dai mafarki ne. Ya tashi juyar da hankalinsa. Da Isa ya ga ciwo kansa ya raka shi gida ya dawo. Koyaushe ya zo yi masa aski sai ya tuna masa da wautar da ya yi, su yi ta dariya. Bayan kamar kwana wata kamar matar Isa ta yi ciki, wannan bai dawo ba sai da ta haifi ɗa namiji. Bai manta da abin da aka gaya masa ba, ya sa masa suna Sa'idu. Aka yi biki da shagali mai yawa.
Ɗan wanzan kuwa duk inda ya kewaye gari, sai mutane su yi ta yi masa suna suna cewa ɗan manzon mai buzaye. To jama'a, wannan shine labarin ba ruwan arziki da mugun gashi, wanda Allah ya ba haƙuri ya fi a zage shi. Sai ku biyo mu a shiri na gaba a wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi TV domin jin wani labarin daga cikin wannan littafi na Magana Jari Ce. Mun gode.